صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، za mu ɗora kan karatunmu na Sahihu na Imam Bukhari, wanda muna cikin kitabun itikafi. Za mu tashi babu mallam yara alaihi sauman idza atakafa. Na'am.
باب من لم يرى عليه صوما إذا اعتكف.
Yake cewa babi kenan hukuncin wanda yake ganin wato babu azumi, azumi bai zama dole ba idan mutum yana itikafi. Kamar yadda muka bayani a baya, wannan saɓani ne gurin malamai. Yawa mu a nan mazhaba wato dole, saboda faɗin Allah, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Wato can faɗin Allah da yake cewa, wato ma'ana dai munan dole sai da azumi. Yawwa, gurin wasu malaman kuma suna ganin a'a, za ka yin itikafi ba azumi, saboda wannan hadisin da zai zo nan gaba.
نعم. حدثنا إسماعيل بن عبد الله عن أخيه عن سليمان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن عبد الله بن عمر عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، إني نذرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة في المسجد الحرام.
Sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wannan hadisi Na'am.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أوف نذرك.
Auki nazaraka. Na'am.
فاعتكف ليلة.
Wannan hadisin Isma'il dan Abdullahi kenan, shine dan Abi Uwais, ya daga shi zuwa ga Abdullahi bin Umara daga babansa Sayyidina Umar, yake cewa shi Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, haƙiƙa ni na yi bakanci, ma'ana na yi wa Allah alƙawari tun a jahiliya cewa zan yi itikafi a dare ɗaya a cikin masallaci mai alfarma.
نعم.
Faƙala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, dan haka sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: Ma'ana ka cika alƙawarinka.
أوف نذرك.
Fa ata kafa lailatan, shi kenan ku ya sai wannan itikafin na dare ɗaya.
فأتكف ليلة.
Yawwa, to kaga da daddare ai babu azumi da daddare, shi azumi da rana ake yin sa. To ta nan wasu daga cikin malamai kamar irin Hanabila suka ce za a iya yin sa ko da babu azumi.
نعم.
Allahu a'lam. Yawwa, amma wasu suna ganin a'a, dole sai da azumi. Na'am.
باب
Hadha babun.
إذا نذر في الجاهلية أن يعتكف ثم أسلم.
Idan kuma mutum ya yi bakancin cewa zai yi itikafi tun a jahiliya, tun kafin ya shigo musulunci, bayan ya bakancin kuma sai ya zo ya musulunta, tun zai cika wannan alkawarin da yi? Yawwa, ma'ana wannan yaya me ya gudana a cikin sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hukuncin, shine abin da yake nema.
نعم.
To mu je.
حدثنا عبيد بن إسماعيل حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن عمر رضي الله عنه نذر في الجاهلية أن يعتكف في المسجد الحرام. قال: أراه قال ليلة. قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوفي نذرك.
Irin dai wancan hadisin ne na baya, sai dai hanyoyin da ya karɓi hadisin su ne suka bambanta. Yawwa, ya tike shi kan Ibnu Umara daga mahaifinsa dai Sayyidina Umar, yake cewa ya yi bakancan zai yi itikafi a cikin masallacin Ka'aba a cikin jahiliya. Shine ya ce urahu qala lailatai, ina zaton ma ya ce dare ɗaya tak zai yi itikafin. Shine shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: aufi bi nazarika, ka cika bakancanka. Kaga wannan hadisin bayan abin da ya bawa babi a kansa ya nuna ashe itikafi zaka yin sa ko da kwana ɗaya ne, kai ko dare ɗaya ne ma zaka iya yi ta wannan hadisin. Yanzu Allah takadiri zaka iya shiga kamar dab da magariba ka fuskanci dare a ciki, kai kwana ɗaya da asubahi ka fito, zaka iya yin haka. Yawwa, kamar irin ana gobe sallah, kana da shu'uni ko harkar kasuwancinka, kuma kana sha'awar yin itikafin, ba dama ka yi, sai ka iya bari ana gobe sallah, shikenan sai ka je kana so ka kuma ka raya wannan goman wannan ƙarshen, sai ka je sai ka shiga ka fuskanci dare a ciki, kai kwana ɗaya, shikenan ana waye gari idi, shikenan sai ka fito ka yi itikafi. Na'am, wato shi addinin musulunci sauƙi ne da shi.
Babu kunci a cikinsa. Inna dina yusrun walan yushada hadha dina ahadun illa galabahu. Haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To mu je.
باب الاعتكاف في الأشهر الأوسط من رمضان.
Ya ce shi kuma wannan hukuncin wato yin itikafi a goman tsakiya na Ramadano, abin da aka saba yi shine a goman ƙarshe. To shi ma a yi itikafi ba dole sai a goman tsakiya ba, ba sai a goman ƙarshe ba, a'a, a goman tsakiya ma kai yayi. Ya wannan ya gudana a cikin aikin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duk nan abin da ake nema, aikin annabi ake nema, so ake a dace da shi, saboda duk ilimi ya tattara a cikin aikin annabi. Aikin manzon Allah da maganganu na shugaba alaihi salatu wassalam shi yake bayyana ma muradin lahi, shi yake fassara ma alqur'ani, shi yake nuna mai Allah yake nufi. Duk aikin manzon Allah shi yake bayyana wannan. To mu je.
نعم.
حدثنا
حدثنا عبد الله بن أبي شيبة قال حدثنا أبو بكر عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان
Wannan hadisin Abdullahi bin Abi Shayba kenan.
10 أيام.
Ya daga shi zuwa ga Abu Huraira, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin itikafi a cikin dukkanin Ramadana.
10 أيام.
Shugaba yana yin kwana 10 itikafi. Na'am.
فلما كان العام الذي قبض فيه اعتكف 20 يوما.
To lokacin da kuma wato itikafi na ƙarshe da shugaba yi alaihi salatu wassalam, sai ya yi shi kwana 20. Shikenan sai to ta nan ka ga fahimci cewa ashe itikafi ba dole sai a goman ƙarshe ba, za ka iya yin sa a goman tsakiya. Sannan a hadisin baya kuma mun fa'idan cewa za ka iya yin sa ko da kwana ɗaya ne, dare ɗaya, kamar yadda aikin sai na Umar ya bayyana haka, manzo Allah kuma ya tabbatar da shi akan haka. Ka shiga kana da yi uzurori, kasuwanci ne, wani abu ne, ana gobe sallah ka shiga da daddare, ka fuskanci dare a ciki, kana waye gari shikenan kwana ɗaya. Duk dai abin da ake nema a dace da aikin shugaba, a nufi Allah cikin abin.
صلى الله.
In wannan kwana ɗayan da za ka yi ya zama ka ƙudurce koyi da sayyidina Rasulullahi, ya zama ka yi ihlasi a cikinsa, sai ka fi wanda ya kwana 10 in bai sa wannan niyyar a ciki ba. Shi itikafin Allah ake nema a ciki. Yawa Allah sai manzon Allah shi ake fuskanta a ciki. Na'am.
باب من أراد أن يعتكف ثم بدا له أن يخرج.
Na'am. Me kace?
باب من أراد أن يعتكف ثم بدا له أن يخرج.
Yace babi kenan wanda yayi nufin ya itikafi, ya shiga itikafin kuma sai ya ji kuma yana buƙatar ya fita daga cikin itikafin, shin zai fita ɗin ko ba zai fita ba?
حدثنا محمد بن مقاتل أبو الحسن أخبرنا عبد الله أخبرنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن سعيد قال حدثتني عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر أن يعتكف الأشهر الأواخر من رمضان، فاستأذنته عائشة فأذن لها.
Na'am. Yake
وسألت حفصة عائشة أن تستأذن لها ففعلت.
Na'am. Wannan hadisin Muhammad bin Muqatilin kenan, ya daga shi zuwa ga Sayyida Aisha ta hanyar Amratu yar Abdurrahman.
نعم.
Take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa zai yi itikafi a goman ƙarshe na Ramadanu. Fasta'adanatu Aisha fa azna laha. Dan haka Sayyida Aisha sai ta nemi izini, a Rasulullah zan yi itikafi. Shugaba ya mata izini. Wasu alal Hafsatu Aisha ta an tasta'azina laha, ita ma sai da Hafsatu ta zo ta nemi izinin shugaba kan cewa za ta yi itikafi, shugaba ya mata izini.
فلما رأت ذلك زينب بنت جحش أمرت ببناء فبني لها.
To yayin da sai da Zainabu yar Jahashu mai ɗakin shugaba sallallahu alaihi wasallama ta ga haka, ta ga sai da Aisha ta fito an mata izini, ta ga Hafsatu ta fito an mata izini, ita ma sai ta sanya aka yi mata kamar ƙubba, kamar wata rumfa haka, aka ajiye mata ita, ita ma za ta fito tana ta itikafin.
قالت وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى انصرف إلى بنائه.
Ta ce Ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya zo yi sallah a masallaci, idan ya tsinsarafa ya sallame daga sallan, to yana juyawa gurin wannan wato kamar ita ƙubba ɗin, Kamar wata kamar rumfa haka wadda aka ajiye masa alayhi salatu wassalam, wadda a ciki ake yin itikafi.
نعم.
Fa basura bil abniyati.
فبصر بالأبنية.
To sai shugaba ya ga wato kubbobi, ga ta Aisha, ga ta Hafsatu, ga ta Zainabu.
فقال قالوا بناء عائشة وحفصة وزينب.
Suka ce ya Rasulullah, ai wannan bukka ce, ‘yan rumfa ce ta Aisha da Hafsatu da Zainabu. Manya kenan.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم البر أردنا بهذا.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce albirra aranna bi haza, yanzu wannan da'a ce, ke kin fito, ke kin fito, wannan ta fito, ma ana bi mu'takifa.
ما أنا بمؤتكف.
Shikenan abin da yake nema kenan faɗin sa, to ni ba zan yi itikafi ba a wannan lokacin.
فرجع.
Kaga an shiga itikafin kuma sai aka ji kuma a yanki. Shikenan abin da ya riƙa, ashe kenan mutum zai iya shiga itikafi in ya ga dama wani abu ya bayyana gare shi zai iya fitowa. Saboda shi da aikin shugaba taki bayan taki kowanne ilimi ne a ciki. Yawwa, kaga shi kenan abin da Imam Bukhari yake nema kenan, faɗin sa ma ana bi mu'takifin. Shi yasa za ga sahabbai kullun aikin su tsinkaye akan aikin shugaba.
صلى الله
Me manzon Allah ya faɗa, me yayi, yayi aikin sa. Shi yasa kullun nake faɗa babu wanda aka bawa kamala wanda komai nasa mai kyau ne in ba sayyidul wujudi ba.
الله صلى الله عليه وسلم.
Yanzu sai kaga mun karanta a cikin Muwatta hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani, ya ce yau zan je in kwana a ƙofar ɗakin shugaba in ji me ake yi da daddare. Kuma ya ji ya kwanta ya kwana ya ji me ake yi kuma ya zo ya karanta. Ta hadisin Ibn Abbas, Abbas ne ya aike shi ya ce ka je ka kwana a gidan shugaba ka ga me yake yi da daddare. Kuma ya ci sa'a sanda ya ji shugaba yana ɗakin Maimunatu ƴan uwar babarsa. Saboda haka ya kwana a ciki ya rawaito abin da ya ga ana yi. To saboda kamala ne duk shi manzo Allah komai nasa kamala ne. Duk abin da za gani kamala ne. Wannan hususiyar manzon Allah ce. Yanzu in ba shugaba ba, in wani ne kace zan je in laɓe in ji me mutum yake cewa, ai kai ta'addanci.
نعم.
Ai duka ma za a yi ma. Yanzu mutum ya zo ko gani kake da wani, wani ya ce bari in je in laɓe in ji me kake cewa, ai ba za ka yadda ba ko? To amma wannan saboda kamalan manzon Allah shi sai a yi masa haka. Sai a je a ji me yake yi, saboda komai nasa duk abin da zai bayyana a wannan zatin to abu ne na kamala.
الله الله.
Abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau zai ba abin da kuma za a yi tsinkaye sai abu mai kyau, sai wannan jamalar ta Ubangiji.
الله.
Yawwa, to ka gani, to shi yasa a nan abin da Buhari ya nema kenan, ya faɗin shi da faɗin sa cewa ni ba zan yi itikafi ba, shikenan. Faraja'a.
فرجع.
Sai shugaba ya dawo.
فلما أفطر اعتكف عشرا من شوال.
Yayin da yayi aka ajiye azumi kuma sai ya itikafi a 10 ga Shawwal. Kaga ta nan zaka fahimci cewa shi itikafi ba dole sai da azumi ba. A ba zai sai da azumi ba. Yanzu ɗin nan in ka ga dama sai ka zo ka shiga itikafin ka. Shi yasa kuma wato akan wannan babin dai malamai suka ce sai dai idan itikafi ya zamo na nazar ne.
نعم.
Kamar kai wa Allah alƙawari, na yi alƙawarin zan yi itikafin kwana 5, na yi alƙawarin zan yi itikafin kwana 10, to wannan yana kanka. Shi alƙawari gaskiya ne, tsakaninka da mahaluki ma ba a so ka saba balantana da Allah, to wannan ba dama ka shiga ka fito. Amma in na taɗawu'i ne kawai na niyyar zan yi itikafi ba alƙawari ne wa Allah ba, kawai nan ne na nafila, to wannan in ka shiga in ka ga dama shikenan za ka iya fitowa a gurin jamhurin ulama'i. Shi ma ɗin kaga akwai malaman da ba su tafi akan haka ba. Yawwa, idan kuma ya zo kamar da uzuri ne ko ciwo ko rashin lafiya wadda labudda babu makawa, ko kuma Allah takadiri yanzu misali rasuwar wani makusanci, mahaifiyarka tana nan, idan baka fito ba ita mahaifiyar za ta yi fushi ta ce yanzu wani ai kaza bai zo ba, ko za a ɗaurin auren ƙanwarka ba a ce ka fito ba, to amma sai zama in baka fito ba mahaifiyarka za ta yi fushi, to saboda wannan ɓacin ran nata sai ka bar itikafin sai ka zo, saboda kuma nan kuma za a duba haƙƙin iyaye. Na'am, to mu je.
الله. فلما اعتكف فلما أفطر اعتكف 10 من شوال.
Shine daga baya kuma shikenan aka ajiye azumi, kuma sai zo aka yi itikafi na 10 ga Shawwal. Na'am.
باب المؤتكف يدخل رأسه البيت للغسل.
To babi kenan mai itikafi wato ya shigar da kansa gida lil ko dan a wanke masa kansa. Can kaga ka sani idan dan buƙatar mutum ne shi ma babu komai ka fita daga itikafin. Kamar wata mutum zai shiga ban ɗaki, babu wani ban ɗaki sai an shiga gida. Irin wannan abarin duk babu komai. To nan kuma shi ya shigar da kansa gida lil gusuli ko dan a wanke kai. To mu je mu yi gudana a cikin sunnar Manzon Allah akan wannan.
حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا هشام أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت ترجل النبي صلى الله عليه وسلم وهي حائض وهو معتكف في المسجد.
حدثنا هشام. Yake hadisin Abdullahi bin Muhammad kenan al-Musnadi ya daga shi zuwa ga Sayyida Aisha take cewa ta kasance wato tana taji kan shugaba sallallahu alaihi wasallama wa haya ha'idun, al'alin tana cikin uzurinsu na mata ma ita sayyida, amma shugaba yana itikafi sai zuro da kansa ya karkato mata da kansa mai alfarma, wannan kan nan wanda yake fahamur ra'asi.
صلى الله.
Kaga kai kawo a cikin hadisin Turmuzi, yana Sayyidina Ali yana siffanta shugaba yake cewa bahamar ra'asi, shugaba kansa bahamu ne, ma'ana cikakke ne, ba ɗan ƙarami ba ne, yawa cikakke ne daidai kyau. Yawa ta ce to sai ya shigar da kansa sai ta dinga taje masa kansa, duk da kuma gashinsa daman rajulan ne. Haka ya faɗa cikin hadisin Musulmu, ina a cikin hadisin Sayyidina Anas yake cewa rajulan, shugaba gashinsa shartacce ne. Kaga ashe sharcewar da ake yi ba don wai ya kudindine ba ne, gashinsa baya haka.
الله.
Ta nan za ka fahimci wanka da ake yi ba wai don datti ya taɓa jikin ba ne, datti baya taɓa jikin. Kamar yadda nan yake cewa sai da ta kasance tana taje kan shugaba sallallahu alaihi wasallam, daman gashin rajulan ne, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi. Na'am, wa huwa mutakif, alhalin yana mai itikafi a cikin masallaci.
وهي في هجرتها يناولها رأسه.
Ita kuma sayyada tana cikin hujjarta, ɗakinta, shugaba yake karkatar da kansa, shikenan ta dinga sharce wannan kan mai alfarma. Yawa ka san da yake shi gidan shugaba to a cikin masallaci yake, akwai taga ma wadda take fuskanto cikin masallacin, taga sai da Aisha. Yawa to ita farfajiyar tata, ita farfa ka san dukkanin azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam bayan ɗakin su da aka yi musu, to kuma kowace tana da farfajiyarta, akwai farfajiyarta. To ita farfajiyar sai da Aisha tana fuskanto masallaci, akwai taga daidai nan. Yawa shi sa shugaba daga ya fito daga ɗakin, daga gidansa mai alfarma, ɗakin sai da Aisha, masallaci za a shigo. Yawa to ai nan ne hakikanin masallacin. Yawa shi nan ne mamarrun nabi kenan, wa fiha mamarrun lin nabi wa muqarruhu, inda matsala yake kaiwa da kawowa nan wajen shine babu wani bigiri da ya kai wannan waje daraja. To alhamdulillah yanzu mun kare wannan kitabul itikafi, ko in ce mun gama kisimi na biyu daga cikin kisimi takwas na wannan littafin. Daman shi Sahihul Bukhari kisimi takwas ne ga baki ɗayansa. In ka duba mai irin wannan kuma naku ɗin nan kaga mujalladi huɗu kenan. Yawa to yanzu mun yi mujalladi na ɗaya, mun yi kisimi na biyu. Yawa wanda farkonsa ya fara da babu badai wahayi. Wannan akwai fiƙihu a ciki. Ai komai ya fara ne daga wahayi. Addinin musulunci gabaki ɗaya ya fara ne da wahayi. Shi yasa Imam Bukhari da ya tashi sai ya buɗe littafinsa da babu bada'il wahayi, ya wahayi ya fara, ya saƙon manzon Allah ya to daga Allah. Da ya gama da bada'ul wahayi, to kuma sai ya fada cikin kitabul imani. Tunda Allah ya turo mana shugaba alaihi salatu wassalam, me ake buƙata da kai? Imani. Shi ne farkon abin da ake buƙata. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Da ya gama da imani, bayan an sami wato imani, shikenan sai kuma ya kama kitabul ilmi. Ka daɗa samun ilimi, ka daɗa samun yaƙini, abin da za ka shiga na ibadatu ka san su, ka san lamarin Allah, ka san lamarin shugaba.
Da ya gama da nan gabaki ɗaya, to menene mu'uzamin addini? Sallah bayan imani. Sai ya ce to bari in fara kawo ma kitabul wudu'i tukunna, yadda za ka yi tattalin shiga. Da ya kitabul wudu ya shiga, ya shiga, shikenan sai ya faɗo a tayammum, sai ya shiga algusul, sannan kuma sai ya shiga babobin sallah. Yawwa, aka shiga kitabul azani, kitabul salati, kuma aka duk aka shiga babobin sallah. Bayan duk ya game ma bayani, ka fahimci sallah, sallolin ta farilla ce, ta nafila ce, kuma shi ke ta nafila ce, ya shiga kuma irin su salatul istisqa'i da sauransu. Sai kuma shikenan sai ya faɗa ma daga nan kuma shikenan sai kuma sai shiga aikin haji. Kaga ya shigo cikin arkanul islam kenan. Yawwa, da ya gama, da ya gama, da ya gama kuma ya tafiya, sai shigo cikin kitabus saumi. To haka ya tsara littafin nasa. Kaga a saumi, kaga itikafi duk yana cikin sa. Yawwa, bayan can kuma ya yi ma bayanin hajji, ya kama maganar ziyara, duk ya kawo ma. To yanzu kuma yanzu ya gama da wato ginshiƙan imani, arkanul islam guda biyar. To yanzu kuma zai shiga kuma kitabul buyu'i, ya kuma ma'amala, yadda za mutum zai gudanar da ma'amalarsa da mutane. Me ya gudana a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ma'amalolinka da mutane? Tashin farko sai ya fara ma da kitabul buyu'i, ciniki. Saboda a shari'a, daga cikin maƙasudu na musulunci, manufofi na addini, dukiya tana ciki. Kuma ita dukiyar nan, saboda irin yadda take shiga rai, shi yasa za ko a cikin Alƙur'ani Ubangiji yana fara gabatar da faɗin dukiya akan rai. Wajahidu, sai ya ce bi amwalikum wa anfusikum, sai da ya fara faɗa. Da yawa mutum yana jefa kansa cikin halaka saboda ya nomo dukiya ko ya kare dukiya. Shi yasa can hadisi yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Sai ka mutu wajen kare dukiyarka, ka zama shahidi.
الله.
Dukiya mala, to yadda za a yi, tunda shi cinikayya, in an ce albuyu shine kamar ciniki kenan. Shine can alƙur'ani yake cewa wa ahallallahu albai'a wa harrama riba. Shi ciniki halal ne, Allah ya halatta shi. Ka ɗauki ka bayar da kuɗi a baka, ciniki ne. Ko a cinikin amfani aka yi, da Allah ina so za ka ɗauke ni, za ka kai ni Hotoro, zan baka kaza. To in fa ya ɗauke ka ya ajiye ka a Nasarawa, ciniki bai shiga ba, bai ma ba. A ƙa'ida ba abin da za ka bashi, ai Hotoro muka yi yarjejeniya za ka kai ni. Mala, haka ne? Da faƙi. Yawwa, shikenan sai ya kai ka Hotoro tukunna, sai ka ɗauki kuɗi ka bashi, ka si wani amfani da abin hawansa zai kai ka waje kaza. Rijiya sola ce za ka haɗa mun, amma ina so ta yi kyau, wuta ta zo kai kaza, me za a yi? Abu kaza, abu kaza, abu kaza. Sai ya haɗa ma solan nan, sai ba ta yi ba. A'a, ai sai ka kawo mun wuta tukunna zami. Duk wannan ɓangarori ne. To akwai ɓangarori da yawa na cinikayya, ko ɓangaren exchange, abu kaza nake da shi, ka bani abu kaza. To wannan babin duk shi zai yi magana a kansa. Yawa, to ina ganin kuma lokaci ya ko kuma mu ɗan taɓa ayyun, mu ɗan je gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
كتاب البيوع.
Da shine albiyu kenan.
وقول الله عز وجل: وأحل الله البيع وحرم الربا.
Na'am. Da faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa Ubangiji ya halatta ciniki, amma kuma Allah ya haramta riba. Shi ciniki halaka ne, shi yasa idan kana ciniki ka ƙudurce cewa bayan neman kuɗi da kake yi, ibada kake. A ciniki ai ibada ne. Yawwa, ciniki ibada ne, kamar da dukiya tana da muhimmanci, shi yasa aka hana almubazzaranci a cikinta. Shi yasa ba a cewa mutum maruwaci in yana da dukiya sai in ya hana haƙƙin Allah. In dai ya fitar da zakka, to sai ya hana ku, to wannan kuma sai da cewa na ya dace dinga ɗan kyakkyauta, amma ba za ka ce man maruwaci ba. Yawwa, shi yasa komai duk yadda za a yi wani ma'amala da dukiya, shugaban halitta ya nuna.
Yawa, shi sa can hadisin sayyidina Sa'adu, kaga mai shugaba ya ce, kaga a yake cewa an tazara warasataka aganiya a khairul lahum min an tazarahum alatan yatakaffafuna nasa. Ka bar ƴaƴanka mawadata da ɗan abun hannu, ya ce ya fi ka ba su talakawa bayan ka mutu suna bi suna roƙon mutane. Yawa, kakka ibu komai naka ka bayar, a ɗan musu ɗan tanadi. Ala komai shugaba ya bayyana shi. Yawa, to mu je.
وقوله إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم.
Da kuma can faɗinsa da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Ya ku wanda ku yi imani, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar barna ko ƙwace ko sata. A'a, ba a cin dukiya ta ɓangaren haka. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Sai dai idan ciniki ne wanda yake gashi ciniki ne wanda yake gudana, kuke juya shi bainakum tsakaninku. Yawa, in ciniki ne ka zo ka siya ka siyan mu, ko kuma canji ne ka nemi canji a guri na, na baka canji, amma ha kawai kada ka ci dukiyar mutum ta hanyar ƙwace ko ta hanyar damfara. Wannan shi ma haramun ne. Ka zo gurin mutum ka yi masa dabara ka karɓi dukiyarsa, ko ta hanyar ƙarya ka karɓi dukiyarsa, duk wannan haramun ne, an hana. Yawwa, in za a ci dukiya a ci ta ta hanyar halak, ta inda Allah ya yarda da ita. Yawwa, ko irin harka almajiranci na kake, kakka zo ka shirya ƙarya, duk ba a yi don ka kwaci dukiyar mutum. Kamar yadda shi ma a siye da siyarwa aka hana ka shirya ƙarya don ka kwaci dukiyar mutum a bisa ga ƙarya. Shi yasa kaga can hadisin nan na Abu Huraira, kaga yake cewa wala tanajashu, kada ku yi tasgaro, domin cin tasgaro cin dukiya ne ai da barna. Wala tanajasu, kana sai da abu, masalan abinka ₦10 ne, sai ka shirya da wani, sai an ga kwastoma ya zo, kai zo zo ka taya abin nan ₦20, abin kuma fi 10 ba, sau ne zo ya ce ₦20 nan ko ba siya falanin ne, shi kuma wancan sai ka ce a ban siyar ba, ya ce ka ji ma an taya min 20 ban siyar ba, amma dan kai ne na ƙara ma ₦1 ko 2. Tasgaro kenan. To duk wannan haramun ne, kuma duk akwai makasadi a ciki na shari'a. Yawa, to na'am.
نعم. باب ما جاء في قول الله تعالى فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ganin alhamdulillah, sai mu tsaya a nan wajen.
نعم.
To, bismillah.